Saboda Allah, in ban da rashin mutunci, mutum ya taso takanas ya zo wurinki sharafin awa 2 a zaune, amma baki je kin same shi ba.
Kuma ai ban ce ya zo ba, kuma yanzu idan tashi na je me zan ce mishi?
Mun baki ka doke ki. Wani irin zancen banza ne wannan? Guri na ya zo? In ba gurin ki izo ba? To ki tashi ki je ki same shi. Tun kafin raina ya ɓaci, idan kuma raina ya ɓaci, ki sani naki ma zai ɓaci.
Umma, ba na san shi. Yanzu idan na je me zan ce mishi? Umma, ku fahimci halin da nake ciki mana.
Ki yi haƙuri, na san na takura miki, amma ba laifina ba ne. Kamar yadda zuciyarki ta kamu da son wani, haka kazalika ni ma zuciyata ta kamu da son ki.
Ka gama faɗa abin da za ka faɗa in tashin tafi?
Haba Salma, ko ba kuma ya kamata in ci albarkacin zumuncin da yake tsakanin mahaifanmu fa. Bai kamata ki riƙa caɓa min baƙaƙen maganganu da tsana da tsangwama a fili ƙarara haka ba.
Dalla yi min shiru. Ka gani fa in surutu ka zo yi ko ka je wajen waɗanda suka gayyace ka ka zauna kai musu wannan surutun, saboda na tsane ka, bana ƙaunar in buɗe ido na a rayuwata in ganka. Wannan wani irin so ne wai in tambaye ka? Haka so yake? Idan haka so yake, ka taimaka min ka bannin auri wanda nake so. Kuma ba kai ne makullin da zai iya buɗe sirrin da ke cikin zuciyata ba. Dan Allah Jami'a, dan Annabi, ka ƙyale ni. Ka bar maganan auren nan, ka je can ka samu wata ka aura. Ni ka bannin auri wanda nake so.
Ba zan iya rayuwa ina kallon ki kina aure a wani gidan ba a gidana ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Jamilu, wallahi Allah ba zan iya zama a ƙarƙashin inuwarka a matsayin mata ba. Ko ka haƙura, ko ka haƙura, babu abin da ya dame ni, ba zan aure ka ba.
Haba Sima, ya kike so ne? Bayan Allah ya jarabce ni da soyayyarki, Allah ya ɗora min jarabar sanki a zuciyata, kuma ki riƙa nuna mun ba kya so.
Wallahi ko ka haƙura, ko ka haƙura, wannan matsalar ka ce ba tawa ba.
A'a Sima, wai ya kike so ne? Na ga miki Allah ya jarabce ni da sanki. Ya kike so ne miki?
Kai, ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba. Nace ban hana ka zuwa ba, kuma shine yanzu ka zo. Ke ban gaya miki ba, wato ni kika rena ko?
A'a.
Ni kika rena ko?
Da Allah na Annabi ka yi haƙuri.
Nace ni kika rena ko?
A'a, da Allah ka yi haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an ɗaure.
Da Allah da Annabi Abba ka yi haƙuri.
Ke ki musu.
Da Allah
Wallahi ki musu na gaya miki. Ka ji abin da na gaya maka? Ka ji abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi. To wannan shi ne abin da ya faru. Amma a wannan daren da na kore shi daga gidan, ita ma a daren ta gudu ta bar gidan, shi ne ba mu ƙara ganin ta ba, kawai sai gawar ta muka samu a gidan shi wannan mutumin da aka kama.
Inna lillahi. To yanzu da abin da zai faru shine zan iya bakin ƙoƙari ni ma in fara bincike akai. Zan nemi details ɗin gidan mutumin, Zan so kuma in je in gan shi a can police station.
To barista, baka yarda da nawa bayanin ba kenan?
A ba wai ban yarda da bayanin ka.
Ga mutum an kama shi fa, shi ne fa a gidansa ba aka samu gawar yarinyar nan ba.
A Alhaji, ba wai ban yarda ba ne. Amma ka san shari'a saɓanin hankali ce. Dan ka tsinci gawar ƴarka a gidan mutum bai zama lallai mutumin nan ba ne ya kashe, sai kotu ta tabbatar da haka.
To shikenan. To na ji. Amma dan Allah ni abin da nake so, duk binciken da za a yi, ni dai kurin a fito min da wane ne ya kashe min yarinyar nan sai ma.
Kar ka damu.
Don fansa nake so a ɗauka. Kuma na tabbatar maka wannan mutum fa shi kashe min ita ba. Duk binciken da za ka yi ma in ka gama sai ka gano ma cewa shi ne fa shi kashe ta ba. To.
Amma sai an tabbatar da waye ya aikata laifi.
To shikenan. To shikenan. To nagode.
Ba damuwa insha Allah.
Nagode.
Eh, zan zo gida an jima sai in karɓi details.
To da Allah. To shikenan.
Ni ka banni nan, ni dai dan Allah ka banni nan.
A da ka zauna kujera.
Ni dan Allah ka banni nan, dan Allah.
To malam Takari, na son tambaye ka tambaya.
Dan Allah ka ce dan Allah sai ta sake ni, dan Allah. Dan Allah ka ce su
Malam mai Takari, ka nutsu. Ya aka gaggawa sai mata je hannunka bayan ka ce ba kai ka kashe ta ba?
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wallahi wallahi Allah.
Kai.
Ka ji na rantsi da Allah, na ce ma a bani Qur'ani, ni ka bani Qur'ani in rantsi. Idan ƙarya ne wallahi a bani Qur'ani in rantsi.
Ya za baka Qur'ani ka rantse?
To ni
Me ya kai ka rantsuwa da Qur'ani? Tsaya tsaya. Ka gane?
Tambayar ka nake yi kuma amsa nake so ka bani, ba cewa ne ka yi min rantsuwa ba. Ya aka yi gawar Saima ta shiga hannunka?
In na faɗa gaskiya zaka ce in tafi ko? Kana ji ko? Ni wallahi mun da safe ne muka aiki yar mu mai mana, muka ce ta yo mana karin kumallo, ta sayo mana a waje. Shine tana fita sai ta ga gawan shi ba, shine fa a nan ga muka gani fa, a nan fa muka gani fa, shine fa suke ta duka na fa.
Kana nufin cewa yanzu daga ganin wannan gawar ba ta dawo cikin gida ba, sai ta fita waje kenan?
Yawwa, to shine ta ji tsoro fa, ka gane, da ta ji tsoro fa shine fa ta gudu. Ka san yaro zai gudu ko?
Tsaya.
Kai.
Ka gaya wa maƙotanka, ka sanar da wani cewa ga gawa ka gani a gidanka kuma wani abu makamancin haka?
A'a, ni gaskiya ba na ƙarya, gaskiya yar Allah ban gaya wa kowa ba, ko ba ka ba ne ko?
Ita wannan yar taka, mun je gidanka, mun je gidanka, amma kuma ba mu ganta ba. Ya aka ta yi batan dabo?
Ita Maimuna?
Eh.
Tana ƙauye ai, tana ƙauye ne, to ƙauye ta tafi, ta tura ta.
Wani ƙauye take? Ina so ka kira ta ne ta zo.
Daga can ƙauye?
A waya. Ai za ka iya kiranta a waya.
Ni fa ban da komai fa, ka gani, ni fa gaba ɗaya fa waya ta fa suna wurin ta, suna dan Allah ka ce su bani waya.
To ga waya.
To ni ka ce su bani ta mana, ni su sallame ne dan Allah. Kai, dan Allah, kai waye kai, dan Allah. Dan Allah ka taimake.
Doctor, me kuke ciki ne akan maganar binciken autopsy da kuke yi akan gawarta? Da muna so a je mata jana'iza a binne ta.
Eh, yallaɓai, a ƙara yin haƙuri. Har yanzu dai muna kan iya binciken dai abin da za mu yi insha Allah rabbi.
To ba damuwa, gaggauta yi saboda gaskiya muna so a binne ta.
Ranka ya daɗe, yaushe za ku shiga kotun?
Nan da kwana 4 muke sa rai.
To in Allah ya dama ai kafin kwana 4 nan da kwana 3 insha Allah za mu gama.
Ya kamata, saboda hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa shari'ar.
Shikenan, za mu kira ku ta waya.
To, mun gode.
Ya lafiya? Ya haka?
Kai kaga wasa? Allah suka bani kuɗi na wallahi.
To yau muka da kai? To yau muka da kai zan baka kuɗin ka?
Allah suka ba inda zaka je wallahi.
Allah ma ka cika ni. Yau muka da kai?
Kai kaga dai ni kai.
Kai zan baka.
In zaka mutu suka bani kuɗi na Na fi ka rashin hankali.
Zan baka, ka cika ni.
Na fi ka wuta wallahi.
Kai bashi ba hanji ne.
Kamar ya baban. Kamar ya to kai baka da kuɗin ka ci bashi? Allah bani kuɗi na Allah kaji?
To amma ai ba yau muka da kai ba ko? Na ce zan baka ai.
Wallahi wallahi.
Allah ka cika ni. Me haka?
Kwata mana. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na. Ba kuɗi na shi kaji?
To wai
kai
Kai kai kai kai kai. Sake shi.
Ba ni kuɗi na.
Wai yau muka da kai me haka ne?
Ka sake shi mana.
Ya bani kuɗi na to.
Sunana ASP Bala. Na ce ka sake shi.
Allah bai Allah guduwa zai wallahi.
To me maka?
Allah bai bashi nake bin sa kullun kullun kullun, gobe gobe jibi take ta kare.
Nawa ne kuɗin da kake bin sa? Wai kake ta wannan?
Ya 100 ne.
Kai yanzu akan naira 100 ka cika shi. Dalla sake shi. Ba za ka sake shi ba? Kawai naira 100 da Allah ka je ka yi.
Allah ya taimake ka wallahi.
Sai dai baka ba.
Wallahi azim.
Ba lalle.
Ka suka bani kuɗi na wallahi. Wallahi. Azzalumai kawai.
Kan naira 100 kawai ka tafi
Allah bai. Haka suke kullun su ringa cin bashi.
Ina gajiya?
Allah bai.
Madalla. Kamar yadda na gaya ma suna na ASP Bala ko? So na zo zan ɗan yi maka wasu ɗan tambayoyi.
Allah bai. Lafiya kuwa?
Lafiya lau wallahi. Ah, an ce a gabanka aka kaɗe Maimuna 'yar gidan Alhaji na Takari ko?
Ƙwarai ma kuwa, ni shaida ne. A gabana aka buge.
To lokacin da aka buge ta ɗin da ka je kanta, ka riga babanta zuwa ne ko kuma ya aka yi?
Gaskiya kusan tare dai muka zo kan yarinya.
Da shi?
Eh, da shi.
So lokacin da kuka je kan ta ɗin, tana motsi?
Eh to, da yake gaskiya a ruɗe muka je kanta. Na gani tana kamar motsi kaɗan kaɗan haka dai. Eh, kanta dujini haka dai da yake domin ruɗe gaskiya. To amma dai na kamar tana motsi haka haka haka. Gaskiya.
A'a, tambayar ka ne kawai ka gaya min cewa tana motsi, a'a ba ta motsi, a'a tana motsi, shi ne kawai amsa da zaka bayar. Tana motsi lokacin da ka je kanta?
Yalla bai, tana motsi gaskiya, tana motsi.
So bayan ku da kuka zo kanta din kuka ɗauke ta aka shiga da ita ciki, su waye suka kai ta ciki?
Ni da babanta ne.
Ok, ko biyu kuka kama ta kuka shiga da ita ciki.
Eh.
So bayan kun kai ta, ta mutu ne?
Gaskiya ni ba zan ce ta mutu ba, ni ba zan ce bata mutu ba. Amma dai gaskiya in da alama ina ganin gaskiya kamar bata mutu ba. So kuma daga baya sai muka ji wata magana kuma cewa wai ai ya tura ta ƙauye, 'yan sanda sun zo sun kama shi. Magana dai ga sanan dai ba mu
Eh, wannan duk ba wannan abu na din ba. Kai ka san ƙauyen?
Eh to, yalla bai, da yake ka gaskiya ne dai ba san ƙauyen nan ba wallahi. Ko kuma da yake ka san mutum mai zaman haya, yau ya cinye shekara kaza, ya koma can gidan, ya koma can gidan, ba sanin labarinsa za ka yi sosai ba, har da daga inda yake waye waye haka sauransu. Ki me za baki?
Ni wannan za a bani.
Na?
Ni za a bani, a bani wannan.
To shikenan, ba ni yalla bai da Allah.
Kin tabbata abin da kika faɗa?
Tabbas gaskiya na faɗa maka.
Ba san zuciya magana, kin tabbata?
Shikenan, ni kaina abin da na sani kenan.
Shikenan. Zan tafi. Amma idan har bincike ya sake juyo da ni zaki gani.
To, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kamal ko?
Eh, ni ne. Salamu alaikum.
Turon da aka yi zuwa gare ka daga Jahun.
Oh. Jahun. To ai kuma ba a sanar da ni cewa za ka zo ba.
Haka ne. Ka san sha'anin aiki. Wani lokacin kawai sai dai in ya ritsa da kai. Shin ya aka wannan kaya suka zo gurinka?
Ba ni da amsa wannan tambayar.
Ya kamata ka yi ƙoƙari ka bada amsa, domin amsar da zaka bayar tana iya sauƙaƙa maka zargin da ke kanka.
Nata ne.
Tambaya ta gaba ita ce, shin canja kaya ta yi a ɗakinka kafin ta fita ko kuma ya?
Eh.
To da ta canja kaya, sauran kayan nata kuma a ina suke? Me yasa wa'annan kawai muka tarar?
Da su ta tafi.
Amma ya aka yi ta bar wa'annan to in ta tafi da sauran?
Ni ma ban sani ba.
Ya mai shari'a, amsoshin da Kamal ya bayar ya tabbatar da cewa yana da masaniya akan yadda ta ɓace da kuma yadda ta rasa ranta. Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta tirsasa shi ya buɗe bakin shi ya faɗi ainihin menene ya faru da ita.
Malam Kamal, kotu tana so ka yi mata cikakken bayani akan zargin da ake ma. Ina so in gaya ma ko in tunasar da kai cewa idan ya kasance kai wa kotu ƙarya, to za ta yi ɗauki mummunan fushi a kanka.
Yadda nake son sai ma a cikin zuciyata, ko yayin da suka haife ta ba sa ƙaunata haka. Ta yaya zan kashe abin da nake ƙauna na yana? Ta yaya zan kashe farin cikin zuciyata? Ta yaya zan kashe abin da yake faranta min murmushin ta ko da yaushe? Waya ko da yaushe mutumin da kake so kake son juna, duniya ita take neman ta farraka ku. Wai me aka ɗauki soyayya ne a duniyar na fi sabilillahi? Ya ba za a yi wa soyayya adalci ba ne? Me yasa in dai ma abota son juna sun haɗu ƙoƙari ake a farraka su? Wannan wace irin ɗabi'a ce? Waya ake haka ne ne? Wannan kai can duniya na rasa rabin raina. Sai ma ta mutu da sunana a cikin bakin, ta mutu da ƙaunarta a cikin zuciyata. Kun dasa mata wani ɗaci ta tafi da shi cikin kabarinta. Kai da duniyar nan ina da hali ma da na bi ta.
Kamalu.
Na'am.
Kamal, ka canza.
Iyayena sun canza ka gaba ɗaya. Ni ban san aibinka ba, ban san me yasa ba sa son in aure ka ba.
Sai duk abin da kike gani fa muƙaddari ne daga Ubangiji, ba a san abin da Allah ya shirya ba. Sannan a hankali muna zaton ko kuma ina sa ran tunanin da suke da shi a kaina za su bari.
Kamal, an cuce mu. An saka mu cikin wani irin kunci wanda ba mu san ranar da za mu fita daga shi ba. Me aibinka? Me laifinka? Me yasa suke fifita wani fiye da kai? Wallahi kai nake so, kuma kai kaɗai zan iya rayuwa.
Na san kina ƙaunata kina so, amma duk wanda yake da wani mugun tunani a kaina ko yake aibata ni, kansa zai koma. Ni Allah ya ga zuciyata kuma ya ga irin son da nake miki. Amma mu yi haƙuri mu haƙurce mu juna, mu miƙa lamuran mu zuwa a gare shi. Shi kaɗai shi zai mana maganin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Zai warware mana.
Kai! Ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba? Nace ban hana ka zuwa ba?
Kana.
Kuma shi ne yanzu ka zo? Ke ban gaya miki ba? Wato ni kika rena ko?
A'a, Abba, da Allah na annabi ka yi haƙuri.
Ni kika rena ko? Nace ni kika rena ko?
A'a, da Allah ka yi haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an ɗaure.
Wayo, da Allah da annabi Abba ka yi haƙuri.
Ke ki musu.
Da Allah Abba ka yi haƙuri.
Wallahi ki musu na gaya miki. Ka ga abin da na gaya maka?
Na ji.
Ka ga abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi.
Na ji. Alaikum salam. A'a, me ya faru kuma? Wai, Salima, daga ina kike yanzu? Tambayar da na miki a ciki wajen ƙarfe 10:30 na dare, daga ina kika fito?
Ba zan iya zama ba, ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi sa kawai na zo mu gudu.
Mu gudu? Mu gudu mu tafi ina?
Zaman mu a nan ba za mu taɓa kasancewa farin ciki ba na har abada. Saboda babana ya riga yawa Jamilu alƙawarin aure na ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura min aure. Ba zan iya kasancewa baƙin ciki ba. Kawai shi isa ko na je na sato kuɗi. Mu gudu ko mu je ko mu ci gaba da rayuwar mu a wani waje daban. Kuma na san kuɗin nan za su ishe mu insha Allah.
Wannan wani irin al'amari ne haka? Me ya kai ki ɗaukan wannan mataki har ki ɗauko kuɗin da ba naki ba? Wani irin tunani ne ya gaya miki cewa hakan shine hanya wadda ta fi dacewa? Me ya kai zuciyarki yin wannan yanke wannan hukunci? Salma, wai kin san abin da kike gaya min kuwa? Kin san kalaman da kike furta kuwa? Wani irin tunani ne ya kai ki har da ɗaukan wannan mataki? Kin ga, kwantar da hankalinki, ina zuwa. Bari in samu maki ɗan abu da zaki sha tukuna ko ki ci, sai mu tsaya mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Yawwa. Gwadon jingina. Bismillah.
Yawwa, salamu alaikum. A'a. To, anya ko daga gidan kike ma kai tsaye daga zuwa a siyo shayi sai ki zo ki bingire da bacci. Sai matashi. Gashi an kawo. Sai ma. A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A'a. Sai ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tabbatar da cewar ta mutu, hankali na ya matuƙar tashi. Naga kuma cewar idan na fito da ita a wannan lokacin mutane za su gani su ce na yi kisan kai. Shine na bari sai da kusan asuba asuba ta yi na fita da ita, na je na saka ta a cikin wani soran wani gida na gudu.
To kaji ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Alhamdulillah. Wallahi dama ni na faɗi na ce ni ba ni na kashe ta ba, amma ya ki yadda. Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Irin haka shi yake janyo Taɓarɓarewar zaman aure shi yake janyo matsaloli da yawa a gidan miji. Bayan haka, kotu tana son ta gana da iyayen Saima a cikin sirri. Kotu ta bayar da izini da gaggawa a je a yi jana'izar Saima.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai kya tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.